Makiyaya da manoma babu wani, duk ƙarya ce. Kai baka da kiwo, baka kiwo. Ni bana kiwo, bani da gona. Ina da gona ni. Saboda haka wannan abin da muka faɗa shi ne wani shaidanci ne. Shaidan ne ya zo shi dan ya haɗa mu fitina, ya haɗa mu. Yanzu dan Allah me yayi amfanin wannan? Kai yanzu inda an kashe ka ka mutu, da shi kenan fa ka tafi. Haka ne? To me ya kawo rigima? Wata kuma rashin haƙuri. Ta yiwu abin da bai kai ya kawo ba sai mu ɗauke shi da zafi. Kuma idan ya zo abin ya same mu sai muka wahala. Ba ruwan hukuma, ba ruwan masu kuɗi, ba ruwan wani, ba ruwan wani.
Malamin
A'a, muna haƙurƙurtar da kanmu ne dukan mu. Ka gane, abu ne wanda kullum mun yi haƙuri, kana ji? Dukkan muna ba wa junanmu ne
Wanda suka taka suka zubarwa. Kawai suna jeji suna zaune, kawai aka zo aka same su.
Duk yana faruwa.
Duk ba abin da suka yi ba. A gonakin su ba suke suna aikin su.
Ina gabana ana ta kiran su. Yan damiya sai aka je asibiti sai aka
Katsinawa ne, akwai ƙoƙari sun so.
Ajin ne ya haifa ta ne ba. A nan da fara yin aiki.
Garin za ka bar jagoranci a duba yaran nan da suke ba da shawara. Saboda a samu maslaha. Cutar da su. Ya fito to mu je. Na ba kana shiga
Kowa zai.
Ai yayi ko.
Picture ne fa, ba bidiyo.
Kai Jabir.